Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz at-Tibb sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin-Labin. A jihar Neja muna cikin Mina Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Momi ce. Assalamu alaikum Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da lokal kayan kicin tsakani da Allah.
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Kishiyata.
Hello? Eh wallahi. Okay, to shikenan. Wai ya jama'a ɓarawo! Wai Allah ya shiga ku jama'a.
Shikenan kwanaki 2 kawai suka rage min a duniya. Yau gobe jibi na kwanan kabari, wayo na shiga uku zan mutu.
Hajiya, wai me zai kashe ki ne? Jikinki fa da sauƙi. Kuma ɓarayin nan ba su ji miki ciwo ba. To me ne kiran mutuwa kuma?
Kuɗin da suka karɓa ne yake damunta. Kar ki samu damuwa, muna nan muna patrol, insha Allahu za su shigo hannu.
Ba za ku gane me nake nufi ba. Wayo Allah zan mutu.
Hajiya, za ki ba mu lambar wani na kusa da ke da zai zo zauna da ke? Saboda daga nan muka tashi za mu je police station mu ɗauki statement kafin nan sai a wuce da ke gida.
Banda kowa sai numban miji da.
Kin ke jira. Lambar miji.
Who is that? Hello?
Barka da warhaka.
Oh, barka dai.
Suna na Sajan Garba Awal daga nan Special Hospital.
Special Hospital kuwa? Me ya faru?
Matar ka Bilki ne aka kawo ta nan asibiti. Ga ta nan yanzu a kwance, amma dai alhamdulillahi ba ta ji ciwo ba, ko gwarzane ma babu a jikinta, sai dai kuɗi da aka ansa a hannunta.
To ai shikenan, alhamdulillah. Sajan, da Allah abin da nake so da kai. Ka nemi wani ɗan uwanta ka sanar da shi. Yanzu ba ma tare da ita. Ba mata ta bace.
To kuma ta ce mana kai mijinta ne.
A'a. Kamar yadda na gaya maka fasajan, ni na rabu da ita. Ba ma tare da ita. Baka ji abin da na gaya maka ba ne? Idan ka fahimci saƙon da na gaya maka shikenan. Sai an jima. Hakuru? Allah ne kaɗai ya san inda ta je shiga ta gama na tsotsai. Kuma ni sai ka zo ka matsa mun me nawa a ciki? Eh? Ni dai ba alhamdulillah ba, na riga na yadda ƙwallon mangoro na huta da ƙuda. Ta je can ta ƙarata. Kawai da hannun peace. Why?
Hajiya, ke tsohon mijinki ne.
Eh, amma yana da haƙƙi a kan shi inda har yanzu ban gama idda ba.
To yanzu Hajiya, in banda abinki, ba kowane mutum ne yake iya sauke nauyin hakkin da yake kansa ba. Ba ki da wani wanda za mu iya kira yanzu?
To ai shi kaɗai ne zai iya zuwa ya tsaya mu, ban da shi ban da kowa.
Hajiya, ta yaya zaki ce shi kaɗai ke da shi? Babu yadda za a ce baki da dangi ko na kusa ko na nesa, ƴan uwa na uwa ɗaya uba ɗaya. Ai duk baƙin jinin mutum a rayuwa ba zai rasa mutum ɗaya na kirki da zai iya kira ya zo ya taimake shi a halin taimako ba.
Akwai ƙawata Na'ila.
Samu na lambar ta.
Gaskiya ni dai an maida ni marainiya har na kwana 3 tun daga tafi na koma kaman wata marainiya wallahi.
Aiki ba abin tausayi ba ce, ni ne abin tausayi. Kin manta ke ga yara suna ɗebe miki kewa?
Ai na sani, to yanzu dai ka zauna, ka tsaya a tsaye ka dawo daga tafiya?
Ina yaran ne?
Yara sun yi bacci, ka san da an yi isha suke shiga, saboda samun su tashi da wuri su tafi makaranta a watsake.
Ko kuma kin tsara haka ba? Kawai dai kin kora su da wuri sun kwanta ba kya son su zauna su yi fira ko?
Ai ka san idan suka daɗe suna fira, washe gari sai su tashi gaba ɗaya za su tafi makaranta ka gansu wani abin tausayi. To shi kenan. Yanzu dai shirin wanka za a yi ko? Bari in ajiye kaya.
Salamu alaikum. Hajiya, ki mamu nan waɗanda kika san sun damu da ke mana. Shikenan kowa aka kira baya so ya taimaka miki.
Na'ilan ma ta ki ɗaukan waya ne.
Ta kashe wayar ta ita ma. Idan babu wanda zai taimaka miki, mu tafi police station mu ɗauki statement, sai ki wuce gida abinki kawai.
Ina da ‘yar uwa wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya.
Ashe kuna da dangi mafi kusa?
Eh, amma ita ba lallai ta iya taimako na ba.
Faɗa mana inda take mu je mu ɗauko ta.
Ka fara tuntuɓar ta a waya tukunna, ba lallai ta zo nan ba.
Gaskiya Lantana kin gama mun komai. Kin gama mun komai. Yauwa, dama jira nake ka gama ka fito in fesa maka turare.
Ya haɗa turare?
Wallahi.
To ai turaren ya isa haka. Ko?
To yanzu ka kai ma kana ƙanshi, amma ban ce ka je wurin da mata suke ba, su je su ji ƙanshin nan.
Ba inda zan je ba, ki gama aiki zan yi ba.
To ai ba komai, duk da dai gani ne ni zan ji ƙanshin kayana. Tunda ba inda za ka.
Nuratu.
Na'am Alhaji na.
Labishirinki.
Goro.
Fari ko ja?
Fari ƙal.
Ɗauko min jakan nan tawa.
To shi ke.
Kin ɗauko? Buɗe zik ɗin, ki sa hannunki ki laluma. Duk abin da kika ji a ciki, ki ɗauko shi.
Ok, to. Makullin mota na gani.
Na sabuwar motar da na siya ne. Har na shigo cikin gidan nan da motar a matsayin tawa take. Wannan kwalliyar da kika tarbe ni da ita, da kulawar da kike bani, ta sa na mallaka miki wannan motar.
Alhaji? Oh my God. What a surprise! Alhaji, na gode, na gode. Wallahi ba zan taɓa daina son ka ba har abada. Kai ma Allah ya faranta maka kamar yadda kake faranta min.
Amin.
Allah ya maka abin da kake min kai ma.
Amin, amin.
Na gode.
Gidan nan da su Umma da Baba suke cikinsa, gaskiya bai kwanta min a rai ba. Idan Allah ya kai mu gobe, ki shirya, da ni da ke za mu tafi, mu nema musu wani gida a siya musu.
Alhaji, ka san me kake cewa kuwa? Gida fa kake cewa, kuma iyayena za a siyawa.
Iyayenki ko kuwa iyayenmu? Kuma ma wannan ai duk yi wa kai ne ko? Wannan ya biyo bayan kyautatawa da soyayya da nake samu daga wajenki. Kuma duk abin da kika ga na yi miki, Allah ya ba komai ban takura ba.
Allah, Allah, Allah ga mijina. Allah ka saka masa da alkhairi. Allah ka biya shi da gidan aljanna. Allah ka faranta masa kamar yadda yake faranta min da ni da ƴan uwana da iyayena.
Amin.
Na gode, na gode.
Ahmed, ko da Alhaji ya saka ya hannu a ɗakina.
Babu ruwanku, ku ƙyale shi, gidansa ne kuma ɗakinsa ne, saboda ba ni da iko da komai a gidan nan, tunda ya riga ya sake ni.
Haba Hajiya, dan Allah wannan wani irin abu Abba yake. Wai me yasa ya tsane ki haka ne?
Ku ƙyale shi, ya yi min abin ma da ya fi haka. Domin ni kan dai na san na yi mai abin da ya cancanci ya mun fiye da haka. Na mai abin da ba zai taɓa yafe min ba.
Duk da haka, ni fa gaba ɗaya ma Mairo ce take ban haushi a wannan abu. Ya za a yi ta bari a saka yayarta a ɗakin ki? Haba dan Allah. Wannan ai rashin hankali ne.
A kin gani Husna, babu ruwan Maira a cikin wannan magana. Maira ma ai bata ji daɗin abin da Abba yi ba. Yanda muke fushi da shi haka take fushi da shi ba. Ba ta goyon bayan shi wallahi.
A'a. Kai?
Umma Bilkici take kiran ki.
Dan Allah Husna, aje wayan nan. Munafuka ce.
A'a, kaga. Ba ni daga.
A tsaya, tsaya in daga, tsaya in daga Hajiya, in ma zagin ne ta fara ta kaina ba ta kanki ba.
To daga.
Hello. Kuka fa take yi.
Hajiya, kar ki ɗauka.
Ba ni, ba ni, ba ni ƴar uwata, ba ni. Ba ni ƴar uwata.
Hajiya, wallahi Hajiya, kukan munafurci ne, dan Allah kar ki ɗauka.
Ba ni, ba ni, ba ni. Hello, Bilki?
Ya taɓa wallahi wasu ɓata gari ne suka mun duka suka ƙwace mun kuɗi da duk wasu abubuwan da yake waje.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kina ina yanzu, Bilki?
Yanzu haka ma ina asibiti. Yanzu haka ko kuɗin daidaita ban da shi ko na mashin ko na abinci, ban da wajen da zan kwanta. Da Allah ki taimaka mini.
Hello Hajiya, suna na Sajan Garba Awwal. Ni ne nake tsaye akan wannan kes ɗin na 'yar uwarki. Ɗazu muna police station muka samu report cewa wasu 'yan adaidaita sahu sun ɗauke ta, sun je sun wance karar da ita a titi. Sun mata mugun duka. To alhamdulillah dai babu rauni, sai dai damuwa da kuma ɗimuwa da kuma asarar dukiya.
Eh, kuna wani asibiti? Ni ƙanwata ce. To, gani nan zuwa, gani nan.
To alhamdulillah, sai kin zo.
Ahmed, mu je ka kai ni asibiti.
Hajiya, wai wajen Balkin zaki je?
To kaka, in ba za ka ba, ni barin tayin hau ɗan sau in tafi.
Yanzu Hajiya, duk ɗiban albarka da matan nan ta miki shine zaki je gurin ta yanzu?
To wai in ban je ba waye zai je? Mu bi fa mu ya rage, ba kowa, mu duk an ƙare daga ni sai ita. ‘Yar uwata ce fa, uwa ɗaya uba ɗaya. Ni na goya ta a bayana, muka yi wasan ƙasa da ita, kai abinci ma a baki na ba baiwa Allah nan. Tare muka taso da ita, in ban je ba waye zai je gurinta?
Ita ai bata san haka ba, inda ta san haka ba za ta miki abin da ta miki ba.
Yanzu dai haka kika ce.
Haka na ce, zumuncin Allah za ni kuma yanzu.
Allah ya ba da sa'a.
Zan tafi zumuncin Allah.
Ga Al-Yusra,
Cibiya mai harkar magani.
ga Al-Yusra,
Waraka ta zo, kowa ya zo.
ga Al-Yusra.
Cibiyar mu ana fahari da mu.
Magungunan musulunci wa ya kai mu bare ya ja da mu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da ba san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon ƙoda, matsalar ulcer, hawan jini, typhoid, malaria. Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganin ta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunan ta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu a kan titin Zurot. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Nijar a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Trablis ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar nambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan nambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabon magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra.
Amma yanzu Hajiya kina da wanda za su iya taimaka miki kamar wannan, kika bari muna taka maka muna kiran waɗanda ba za su iya taimaka miki da komai ba.
Wallahi ban taɓa tunanin za ta saurare ni.
Wani irin ba za ta saurare ki ba, kina ganin ga mata har kuka take yi.
Wallahi ta ban tausayi ma ni.
Allah sa ba shakke ni za ta zo ta ƙarasa ni ba.
Wa alaikum salam. Yawwa, likitan ya dawo? Ok. To ina ganin Hajiya abin da zai fi sauƙi ba, kawai mu tattara mu tafi ofis da likitan in ya so a cike ciken da za a yi kafin nan yar uwar taki in ta zo sai mu tafi a ɗauki statement ɗin kawai sai ku wuce ko? Ku ɗauko ta, ku taho da ita.
Hajiya, Hajiya ki tsaya ni zan raka ki. Zan raka ki saboda ni.
To yaya? Na ce ka zo ka kai ni, ka tsaya kana min gaddama. To zan tsaya in biye ka ne? Sai in je in hau ɗan sau kai ko da ƙafa ma zan je in ga 'yan uwata.
A'a Hajiya ba sai kin hau a daidaita ba. Ni zan kai ki zan miki biyayya wallahi.
Ni dai dama ba sai na je ba, zan zauna in kula da gida, dan ban ma yadda da ita ba. Sai kun dawo.
Kuma na je a waje zan tsaya.
Maybe ma ƙarya take ta bakin naka.
To fa, ga kin shigo sai fara'a kike lafiya dai ko?
Haba ranka ya daɗe. Har sai ka tambaya? Ai dawowanka cikin gidan nan kaɗai farin ciki ne. Ballantana kuma abubuwan arziki da ka sauke mu.
Kin ga, ke abu kaɗan da bai kai ya kawo ba sai ki ta godiya a kansa. Ki je ki ɗauko abinci ki bani na ci yunwa nake ji.
To, yanzu dai bari in zuba maka Nescafe kaɗan sha. Abincin saura kaɗan, a yi haƙuri.
To, shikenan. To.
Tashi.
To, na gode.
Yanzu. Wallahi nake gaya miki. Yana zama a kan gadon nan ya fara yi mini kyaututtuka kin gani? Sai kallo na yake ta yi. Gaskiya matan nan shu'uma ce, subhanallahi. Ko kwana ukun fa ba a yi ba. Kuma ban fara zuba mai abincin ba ma fa. Ke dai bari. Sai kin zo gidan ki zo gidan kawai. Ma yi zancen a nan. Ke ma kuma akwai tukuicin da zan baki ai dole. Kuma ita ma za a ƙara ba da wani saƙo a kai mata. Yo ba dole ba? To sai ki zo ɗin kawai sai kin zo.
Me ya same ki, Bilki? Menene ya faru? Me ya same ki? A ina kika ji ciwo? Haɗari kika yi?
A'a, ban ciwo ba. Sai dai sun ƙwace min kuɗaɗen gaba ɗaya da duk wani abin da na mallaka daga ciki har da wayata.
A ina ne wannan? Ina kika je kuma ina za ki je?
Ki gafarce ni yaya. Ki yafe mu. Wallahi ban taɓa tsammani in na kira ki za ki zo ba.
Haba Bilki. Ya ba zan zo ba, ba abin da zai hana ni zuwa, ni ce ma ne mamakin yadda har kika gayyace ni kika kira ni.
Za mu wuce ofishinmu yanzu, za mu je mu rubuta statement tunda yanzu an sallame ta, in ya so insha Allah za mu ci gaba da bincike.
A'a, ba za a same su ba. Allah ne ya amfani da su wajen nuna min ƙarfin ikon shi, in ba da yardar shi ba ba abin da zan iya aiwatarwa. Wallahi Hajiya za su kashe ni dan da jibi, kwana 2 suka bani in ban kai kuɗin nan ba kashe ni za su yi.
Haba Bilki, ki daina faɗa irin wannan, ko ma me zai faru sai mun je gida.
Gida za mu.
Gidana mana. Tashi mu je Bilki, ki daina kuka, taso.
Da yau mun karɓi ta fannin laƙani. Annur Islami, Dakta Ibrahim ne babban malami. Annur Islami, mai amana sannan ga ƙarin sani. Annur Islami, maganin dukkanin wata matsala yanzu Annur ne ke ba da.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad.
Sunana Aisha Najamu. Sunana Zara Aliyu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Muna kira tare da jan hankali ga ɗimbin kwastomominmu masu albarka na faɗin duniya cewa jama'a da dama suna amfani da wannan suna na masturbation cleanser domin tallata magungunansu. Ku sani wannan magani na da tasirin magance cututtuka da dama a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na kankancewar gaba ko saurin inzali ko matsala na rashin ƙarfi ko matsala na rashin aihuwa wato total infertility, ko kuma kana da matsala na low sperm count ko kana da matsala na sperm mortal rate, insha Allah idan kai amfani da magungunan mu na cleanser zaka samu sauƙi. Kamar yadda kuke gani, waɗannan su ne maganin mu na masturbation cleanser. Wannan cleanser powder kenan, masturbation cleanser na powder, saboda muna samun issue ta wajen aika magungunan mu na ruwa zuwa wasu ƙasashen, shi yasa muka sauƙaƙa wa al'umma tare da fitar musu da wannan magani wanda zai iya tafiya duk ƙasar da kake da yardar Allah Maɗaukakin Sarki. Saboda haka kada wani ya yaudare ka da sunan zai saida maka masturbation cleanser. Ka sani a iya ofisoshinmu kaɗai za ka iya mallakar wannan magani. Saboda haka cibiyar Annur ke da alhakin mallakar wannan magani saboda irin ƙoƙarin da ta yi wajen tsayawa tare da jajircewar ganin sai ta share wa al'ummar duniya hawaye akan matsala na al'aura ga maza da mata. Masu fama da matsala na jinnu ko matsala na sihiri ko matsala na ciwon koda ko matsala na ciwon hanta ko matan da ke fama da matsala na ciwon mara lokacin al'ada. Domin kusantar al'umma a ko'ina suke, muna da ofisoshi a faɗin Afirka baki ɗaya kamar ƙasar Ghana, ƙasar Kamaru, ƙasar Chadi, ƙasar Cote d'Ivoire, ƙasar Nijar. Muna da ofisoshi a ko'ina. Muna da ofis a garin Kano, nan ne inda babban ofis ɗinmu yake. Muna da ofis Abuja, muna da shi a Lagos, Yola, Funtuwa, Daura, Jalingo, garin Mina, Niamey, Maradi, Agadas, Arlit, Difa, Tawa, sai kuma ofishinmu da ke ƙasar Libya. Za ku iya samun mu a nan Misrata da kuma Sabaha, sai birnin Tripoli. Duk inda kuke za ku samu magungunan cibiyar Annur.
Lantana.
Tashi kai?
A'a. Tashi kike ne?
Wallahi. Wallahi baccin ne ya gagare ni. Shin tashi.
Me ya faru to?
Babu komai.
A'a Lantana. Babu yanda za a ki tashi ki kasa bacci kuma ki ce wai lafiya. Definitely akwai abin da ya faru. Menene ya faru?
Babu komai Allah. Kawai dai baccin ne ya ƙi zuwa.
Kin ga a cikin wannan daren ki tashi ki farka ki zauna kuma ki ce wai babu abin da ya faru. Ban yarda da ke ba. Akwai abin da ya faru. Me ya faru?
Da wani mummunan mafarki ne. Mutane sun shigo cikin gidan nan da makamai sun kashe kowa.
To kin yi addu'a?
Na yi.
Idan irin wannan ta faru, addu'a ake a karanta kula'uzai da su falaki da nasi da su ayatul kursi, ki tofa gabas da yamma, kudu da arewa. Sai ki koma kawai ki kwance ki, babu wani abin da zai faru da ki.
Ka ga mafarkin fa ya yi muni, kai ka ga jini.
Kin ga shi fa mafarki duk mafarki ne. Da mafarki mai kyau da mara kyau duk sunansa mafarki. Saboda haka ya fi sauƙi ma in kin kasa baccin ki tashi ki je ki alola, ki dawo ki salloli, ki raka'o'i, ki ɗauki carbi ki ringa ja. Daga nan za ki ji ma baccin ya zo miki.
Kusan ƙarfe 1 fa tsakiyar dare na kai su na ajiye sannan na dawo. Umma Mairo, wallahi ni fa gaba ɗaya hankali na ya tashi. Haba. Wallahi Umma Mairo, ni gani nake gaba ɗaya har yanzu kamar Hajiya bata samu sauƙi ba. Saboda idan har da hankalin Hajiya, ta ya za a yi wai wannan muguwar matar Balki ta kira ta ta je har ta yadda wai ta je ta same ta tsakiyar dare?
Haba Ahmad, me yasa zaka faɗi haka?
Hajiya ta samu lafiya fa, kuma yanzu ne ma ta samu cikakken hankali. Hankalinta ya dawo jikinta. Ahmad. Kuma sannan da kake magana akan Umma Bilki, kar fa ka manta. Umma Bilki fa 'yar uwar Hajiya ne. Dan Hajiya ta yafe mata, ai ba laifi ba ne ba. Kuma sannan ita Hajiya fa tana girmama zumuncin su ne da yake tsakaninsu. So take ta kamba bashi saboda so suke ƙarshen su yi kyau.
Ke da kike da zuciya mai kyau ne kika san haka, amma wallahi muguwar matan nan Balki kawai dama kalilan take jira za ma ta iya kashe Hajiya. Wallahi tallahi. Ba Allah a ranta. Ya na ji gidan yayi shiru ne sosai, ina mutanen gidan ne, ina yayi Hanne?
Wallahi ka gani nan, ni ma yau kwata-kwata ban ga yaya Hanne ba. Dama so nake zuwa an jima sai in je in leƙa in gani. Kila ta tashi ne dai bata fito cikin gidan ba.
Ni dai ban ma san me na mata ba, don ko in na gaishe ta ko amsa ba ta yi.
Kuma sannan Ahmad da kake wannan maganan, ai duk wanda zai zauna da yaya Hanne a cikin gidan nan, kai ba ma a gidan nan ba, kakaf duk wanda zai zauna da Hanne, to wallahi tallahi ba ƙaramin haƙuri gare shi ba, dan dole sai ya haƙuri da ita.
To, ba damuwa, ni ai ko me ta yi ma ba zan iya tamka mata ba dalilin ki. Ni dai yanzu bari na samu na je na ga Hajiya. Idan Abba ya tashi sai ki ce mishi na tafi can gida.
To shikenan Ahmad.
Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine
Sassauci shine na gaskiya.
Shine mafita. Sassauci
Shine na gaskiya.
Shine
Sassauci shine na gaskiya. Sassauci shine na gaskiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki tare da manzon tsira Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A cibiyar Sassauci kullum muna ƙara inganta muku magungunanmu don ganin kun samu waraka daga cututtukarku, musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i wata aba ce da 'yan mata da samari suke aikatawa cikin rashin sanin illolinta. To a yau zan sanar da ku illolin da istimina'i yake haifarwa a jikin ɗan adam. Yana haifar da low sperm count, ma'ana ƙarancin ruwan mani, sa'annan yakan saka quick ejaculation, ma'ana saurin inzali. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana sa yawan mantuwa, yana taɓa ƙwaƙwalwa ga ɗan adam. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yakan hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar Sassauci muna da maganin istimina'i, ana amfani da shi cikin sati 3 a rabu da cutar istimina'i duk ƙarfinta da iznillah. Akwai masu fama da matsala na cutar ulcer. To duk ƙarfin ulcer a jikinka ko da ta kai shekara da shekaru ne, bi iznillah idan muka haɗa maka maganin ulcer cikin sati 2 kacal za ka yi amfani da shi ka rabu da cutar ulcer bi iznillah. Akwai masu fama da matsala na sanyi, sanyi kowane iri, infection ko gonorrhea, kai kowane irin sanyi ne a jikin ɗan adam ko ya yake, insha Allah a cibiyar Sassauci za mu baka maganin wannan sanyin ka rabu da shi bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto da Maiduguri. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi. A ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a cikin garin Abidjan. Sa'an nan a cikin ƙasar Saudiya muna nan a cikin garin Makka. A cikin ƙasar Benin muna nan a Malanville. Al'ummar ƙasar Libya muna nan a cikin Tripoli. Sa'an nan cibiyar Sassauci ba mu da ofis a ƙasan Bene, duk ofisoshinmu suna saman Bene ne. Masha Allah, mun gode sosai.
Wallahi yayi dalilin da ya sa kenan kika ga na haukace ina neman kuɗi.
Wato za ki kai masu saboda a kashe Ahmed?
Kin san ya tsakanin da ke ba ƙarya. Gaskiya kenan abin da na gaya miki.
Ikon Allah, ashe da tuni ya Ahmad kuma ya zama marigayi, da tuni ya mutu.
Ke, za ki tashi ki bar ɗakin nan fa. Wato rashin kai kuɗin shine ki yasa kike ta faɗa cewa za ki mutu kenan ko?
Cewa suka yi in ban kai kuɗin ba zan mutu nan da sati ɗaya. To gashi gobe ne ba sati ɗayan zai cika.
To alhamdulillah tunda kin ce saura kwana ɗaya.
Ke, za fa ki tashi ki fita daga ɗakin nan.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam ya marigayi, bismillah mi ko marigayi san da zuwa.
Me wannan irin me ko ya kike kira na marigayi da raina kina kira na marigayi?
Ina ga maka da tuni zaman makokin da ake yi yau.
Ban gane ba. Hajiya, kin ji abin da Husna take faɗa?
Ke, tashi ki fita. Fita! Fita!
Da labari, ka taso marigayi, akwai labari.
Hajiya, wai me yake faruwa?
Kai ma tashi bita. Bita tunda ka ajiye kayan je ka bi ka. Haba.
Ka taho in baka labari mana. Taho, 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 kar su ji mu. Taho.
Ikon Allah, wai Husna me ya faru ne wai?
Wai ka san ashe wannan kuɗin da aka sace wa Umma Bilki ashe kuɗin ranka ne?
Ban gane kuɗin raina ba.
Tafiya ta kai malamai kuɗi a kashe ka shine aka tare ta aka ƙwace kuɗin, Allah ya ce ranka.
Ki bari dan Allah.
Wallahi da gaske nake maka.
To wai ita da kanta ta faɗa wa Hajiya haka?
Baki da baki na ji suna magana, ni ko na baza kunnuwa na ina sauraron su. Dama jira nake ka zo in baka labari.
Ta gama gaya mata haka kuma Hajiya ta ƙyale ta.
To me za a yi? Kar kai mata amma kai ba abin da za.
Hajiya!
Eh wallahi yanzu mene? Inna lillahi wa inna ilaihi.
Alhaji, lafiya na ga duk ka ruɗe haka?
Wata waya na amsa mai ban al'ajabi.
Subhanallahi. Me ya faru?
Alhaji Muktar ne ya yi hatsari ya mutu.
Ya mutu ko dai kuka taru kuka kashe shi? Yanzu Alhaji sai da ka biye musu suka ruɗe ka suka maida ka ruwa? Yanzu kun haɗe kai kun kashe bawan Allah da bai ji ba bai gani ba. Akan wani ɗan abun duniyan da bai taka kara ya karya ba.
Mero.
Barka da zuwa cibiyar Almubaraka, cibiyar da ta ƙware wajen kawo muku magungunan HIV da na sikila.
Gambo Karmami mai magani.
Mai maganin kanjamau waye shashi bai tashi ba.
Jama'a, assalamu alaikum. Ya Allah, kamar yadda ka saba bani, ina roƙonka ka ƙara bani kafin kowa ya bani. Ni Gamba a har kullum da rabo nake amfani. Shi yasa duk wanda na baiwa wannan maganin na HIV da na sikila yake warkewa har ya bai wani labari. Wannan maganin na HIV da na sikila shi yake tallata kansa, ya sai da kansa har ka sha ka yi amfani da shi har ka bai wani labari, kai kuma kai karo da shi a midiya ina yaɗa shi. Babbar hikimar mai cewa ka bashi rabin kuɗin maganin HIV, idan ka warke ka cika masa. Idan ya gama baka maganin da kansa yake siyo kayan gwaji, ya ja jinin ka ya rubuta ya ce ka warke. Kar ka yadda idan ya gama baka maganin ya gwada ka a karan kansa. Hasali idan ka gama shan maganin HIV a cikin kwana 60, to sai ka yi gwaji sau uku za ka tabbatar da maganin ya maka amfani. Jama'ar da suka karɓi wannan maganin na HIV wanda Sarkin Aska Abdullahi ya gadar mu ne, dalilin jin daɗin da suke miƙo gaisuwa gare shi. To iya amsawa nema ba abin da zan ce muku sai dai godiya. Hasali duk inda maganin HIV yake, idan aka sha ƙasa da wata 3 da kwana 9 ba a taɓa warkewa. Sanin adadin lokacin da ake sha ake warkewa sai an sami ma ake sani. Bayan maganin HIV da ne maganarsa, shi kuma wannan maganin cutar sikila kaɗai yake ƙonewa. Duk tsananin cutar sikila a jikin mai ita, ko yaro ko babba, ko mun tsananin daɗewar sikila a jikin mai ita, in ya sha wannan maganin zai ratsa jininsa ne da ɓargonsa ya fi tsarar da sikila da yardar Allah. Wannan maganin yana taimakawa mai jini AS, yana ratsa jininsa da ɓargonsa. Albarkar Annabi da Alƙur'ani, in har ya amfani da shi, maganin yana ratsa ɓargonsa da jininsa, jininsa ya koma AA da yardar Allah. Maganin ba da zartsi, gahi ba da bauri. Maganin mu ba da ɗaci. Wannan jarka guda ɗaya a yanzu ₦10,000 ce. Amma mai cutar sikilar sai ya faɗa mana adadin daɗewata, za mu gaya masa adadin robobin da zai amfani da su. Kuma duk inda kake a cikin state 36 na faɗin Najeriya, muna da wakili na dindindin. Idan ka buƙace shi za ka same shi.
Babban adires ɗin da aka haɗa wannan maganin na HIV aka tace shi yana a jihar Kano, Gabasawa Local Government, Karmami Town.
Momi ce. Assalamu alaikum, Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da lokal kayan kicin tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.